Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa da muke karanto muku littafin nan na ɗan Were Muhammadu Sani Gurshe Gwanki Shabara. Littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku wannan littafi. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda nan take uban rundunar yaƙi ya 'yanta ta, kuma ya saka waɗansu amintattun barade suka raka ta har bakin iyakar ƙasar Kano da Damagaram ta koma gida abinta. A nan muka dakata a shirinmu da ya gabata, a halin yanzu za mu ci gaba. Gurshe na cikin wannan hali na murna, shi uban rundunar yaƙi ya tada waɗansu barade ya ce su tafi su kai bishara Kano. Nan da nan suka hau dawakai suka garzaya, ba su zame ko ina ba sai ƙofar fada. Da isarsu suka faɗi suka yi gaisuwa, sannan suka ba sarki bishara cewa ai nasara har an kori sarkin Damagaram. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya bazu ko ina cikin gari, mutane kuwa sai suka ta tururuwa ƙofar fada. Kafin a ce kwabo ƙofar fada ta cika maƙil da jama'a. Aka goce da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe babu mai jin wani. Sarki da sauran fadawa duk aka fito aka zauna ana jiran isowar rundunar yaƙi. Ba a daɗe ba sai ga rundunar yaƙi ta danno. Da isar su Gurshe a ƙofar fada, sarki ya tashi da murna ya je shi da kansa, ya tarbe su, ya yi musu jinjina. Ai kuwa nan da nan birnin Kano ya ɗime da kaɗe-kaɗe da iface-ifacen barade da haniniyar dawaki da sauransu. A wannan rana an yi murna wadda rabon Kano da yin irinta an daɗe ƙwarai da gaske. Karamci da girmama muƙami kowane iri na ɗaya daga cikin kyawawan halaye da ɗabi'un sarakuna da talakawa a ƙasar Hausa. Wannan ya sanya ana iya kiran magaji ko dagaci ko hakimi da sunan wurin da yake sarauta maimakon a kira mutum da sunansa na yanka. Akan kira shugaba da sunan gari ko ƙauye ko ƙasar da yake mulki. Shi kuma da ya ji, to ya san da shi ake yi. To irin wannan ce ta faru tsakanin sarkin Kano da Gurshe. Lokacin da sarki ya miƙe tsaye saboda tsananin farin ciki da murna, a maimakon ya ce magajin Were, sai kawai ya ce ɗan Were, kai ne ka kashe Kuskus? Gurshe ya ce eh, Allah ya baka nasara. Sarki ya ce ai kuwa lallai ka cancanta a yaba maka. Kuskus shi ne ya kashe mini mutane masu yawa waɗanda ma ba mu san iyakarsu ba. Sarki ya sa aka ɗibi ganimar yaƙi da damman gero da dawa duk aka ba Gurshe ɗan Were. Saboda nuna cikakkiyar biyayya ga sarkin Kano, ya sanya duk manyan sarakunan ƙasar Kano da talakawansu suka daina kiran Gurshe da sunansa na yanka ko wani suna na daban, sai dai sabon sunan da sarki ya laƙaba masa, wato ɗan Were. Wannan jarumtakar da ɗan Were ya nuna ta sa fadawan nan na sarki da wasu jaruman Kano waɗanda a da suka riƙa nuna masa hasada suka daina. Kuma sai ya zamanto babu wanda suke so su gani sai shi, kai ba su kaɗai ba, hatta shi sarkin kansa sai da ta kai kamar ya ɗauki ɗan Were ya haɗiye don ƙauna da su. Sai kuma ya zamana duk inda sarki zai je, to da ɗan Were yake tafiya. Duk wani hari da ake kawo wa Kano, ɗan Were ne ake turawa ya je ya kore su. Duk wani yaƙin da sarki zai kai wata ƙasa kuma ɗan Were ne ake sanyawa ya jagorance shi. Haka aka yi ta tafiya, ɗan Were ya yi ta samun ɗaukaka a wurin sarkin da sauran jama'a. Ana cikin wannan hali ɗan Were ya aika wa sauran danginsa da ke batutuwa, ya ce duk wani mai sha'awar zuwa ya zauna a Were to ya zo yana maraba da shi. ‘Yan uwan Gurshe kamar Mazadu da Wakaso suka amsa wannan gayyata, suka tashi har da iyalansu suka koma Were. Daga nan ɗan Were ya naɗa Mazadu a maƙamin madakin Were, sa'an nan kuma ya naɗa babban ɗansa Abubakar Dandu a maƙamin Ciroman Were. Wata rana sarkin musulmi Umaru ɗan Aliyu ya aika wa sarkin Kano Abdullahi da saƙo cewa yana son ganinsa a ƙauren Namoda. Nan da nan sarki ya shirya ya tafi, yana isa garin Ƙarofi ta ƙasar Katsina, sai kuwa rashin lafiya ya same shi. Ashe wannan ciwo ajali ne, domin kuwa ba daɗe ba rai ya halin nasa. Ya rasu a ranar 18 ga watan Satumba, shekarar 1882. A cikin wannan gari ne aka rufe shi. Wannan ne kuma ya sa bayan ya rasu aka yi masa laƙabi da Abdullahi Maje Ƙarofi. Bayan rasuwar sarkin Kano Abdullahi aka naɗa Muhammadu Bello ɗan Ibrahim Dabo a matsayin sabon sarki a cikin shekara ta 1882 miladiya. Da hawan sarkin Kano Muhammadu Bello bisa gadon sarauta, ba a daɗe ba kuma sai wata sabuwar fitina ta kunno kai. Sarkin Gumel Abubakar ya tsari wata sabga inda ya dinga shiga ƙasar Kano, ya yi ta kai samame a ƙauyuka da garuruwa, yana kawo mutane tare da dukiyoyinsu, yana kai su yana sayarwa a matsayin bayi. Ba a ƙasar Kano kawai yake zuwa yana yin wannan ta'adi ba, a'a, har cikin ƙasarsa yana aikata wannan mummunan aiki. Idan ya bushi iska, sai ya tura maharansa.
Su je su kamo talakawan ƙasarsa su kawo masa, shi kuwa sai duk ya bautar da su. Wannan izgilanci da sarkin Gumel da kuma halin tsoro da rashin kwanciyar hankali da yake sake jefa mutanen ƙasar Kano a ciki ta sa Ɗan Waire ya fushi ƙwarai da gaske. Ya hasala sosai, ya yi ta tunanin yadda zai ɓullo wa sarkin Gumel. Ana nan a haka, a ran nan Ɗan Waire ya kasa jurewa, ya saka aka ɗaura masa sirdi ya hau, bai zame ko ina ba sai fadar sarkin Kano. Da isassa ya faɗi ya yi gaisuwa ya ce, Allah ya ja zamanin sarki, wannan abin da sarkin Gumel ke yi a ƙasar nan fa ya dame ni. Ta ƙaƙa za a yi ya riƙa zuwa yana kama mutanenmu, alhali muna gani kuma a ƙyale shi? Sarki Muhammadu Bello ya ce, to Ɗan Waire ya za a yi da shi? Ɗan Waire ya ce, ina so sarki ya bani izini in je Gumel in haɗu da sarkin Gumel in ga abin da yake taƙama da shi. Sarkin Kano ya ce, haka nan ne Ɗan Waire, na baka izini kuma zan haɗa ka da baradan yaƙi su taimaka maka. Ɗan Waire ya ce, a'a ranka ya daɗe, yaƙi fa ɗan zamba ne, idan mun ji ya gudu muke yi, kada ka haɗa mu da mutane a je a ji kunya. Sarkin Kano ya ce, to ba komai, ka fara zuwa kai ɗaya tukunna. Ya dubi limamin Kano da ke zaune a kusa da shi ya ce, Liman, liman ya ce na'am. Sarki ya ce a yi wa Ɗan Waire addu'a. Liman ya yi addu'a, mutanen da ke nan duka aka shafa, aka kawo wani magun doki da sabuwar garkuwa aka ba Ɗan Waire. Sarki ya ce, to Ɗan Waire, Allah ya ba da sa'a, kuma ya dawo da ku gida lafiya. Ɗan Waire ya ce amin. Ya hau dokinsa ya koma Waire. Da isassa gida ya sa aka buga kugen yaƙi, maradan ƙasar Waire da na wasu garuruwa da ke kusa-kusa suka hallara maƙila a ƙofar gidan Ɗan Waire. Da aka natsa sai ya hau bisa dokinsa ya dubi taron jama'an nan ya ce, zan tafi in kara da sarkin Gumel, saboda haka duk wanda yake jin shi wani ne, to na gayyace shi. Nan take barade suka fara ihu suna kartar ƙasa suna yin kirari. Da yamma ta yi Ɗan Waire ya fito ya rarraba musu goron yaƙi. Sa'an nan ya sallame su. Bayan kamar kwana 7 sai Ɗan Waire tare da wasu barade masu sha'awar zuwa, an ce su 180, cikin su kuwa a hadda ma dawakin Waire Muhammadu Mazadu da Wakaso. Aka hau dawaki aka rankaya, ba su yada zango a ko'ina ba sai a wani gari da ake kira Kunyar Magami cikin ƙasar Gumel. A daidai wannan lokaci kuwa shi ma sarkin Gumel Abubakar ya taho da wata babbar rundunar yaƙi ya nufo Kano. Kuma a nan Kunyar Magami ne suka haɗu da su Ɗan Waire. Ɗan Waire da jama'arsa suka isa Kunyar Magami, suka tarar da an rufe ƙofofin garin. Babu mai shiga ciki, babu kuma mai fita waje. Daga nan haka Ɗan Waire ya sa gorar mashinsa ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mai tsaron ƙofa ya ce, wane ne? Ɗan Waire ya ce, ni ne Ɗan Waire daga Kano. Na kawo sarkin Gumel yaƙi. Mai tsaron ƙofar ya ce, to bari in je in gaya wa magaji. Lokacin da magajin garin Kanya ya sami wannan saƙo, ya taso tare da sauran jama'ar gari suka zo bakin ƙofa. Magaji ya ce, wane ne ke sallama? Ɗan Waire ya ce, ni ne na kawo sarkin Gumel yaƙi, kuma ina so ku buɗe mu shiga don ku taimake mu ku yi mana uwar yaƙi. Mutanen Kanya suka ce, faufau su ba za su buɗe ƙofar garinsu ba, balantana ma har su yi wa wasu uwar yaƙi. Suka ce su tsoron sarkin Gumel suke ji. Sau da yawa ya sha zuwa yana yaudarar su yana cin su da yaƙi. Saboda haka sai dai su Ɗan Waire su yi haƙuri su wuce su je su samu wasu can daban. Da suka ji wannan kalami na mutanen Kanya, Ɗan Waire ya dubi ma dawaki Mazadu da Wakaso ya ce, ma dawaki, ma dawaki. Mazadu ya amsa, na'am. Ɗan Waire ya ce, mutanen nan sun ji tsoro sun kuma karaya, kada kuma mu ɓata musu, sai dai mu haƙura. Ɗan Waire ya wuce, sauran 'yan ƙungiyarsa na biye, suka isa bakin ƙofar gabas ta shiyar da sarkin Gumel Abubakar ya kafa sansaninsa na yaƙi. Da isassu wurin, Ɗan Waire ya ce, a shata daga. Mayaƙa 180 ɗin nan suka shata daga kamar yadda Ɗan Waire ya yi umarni da a yi. Da aka gama, Ɗan Waire ya ce, to ku shirya tarban maza, zan je in taƙalo su, in sun biyo ni to da ni da su ɗin kada ku yi zaɓe, duk ku yi ta harbin mu da kibiya. Suka ce to mun ji, amma idan muka harbe ka fa? Ɗan Waire ya ce, ai ko ruwan kibau aka yi in Allah ya yarda ba ni da tawa. Ɗan Waire ya sanya zagensa da ake kira Dabo a gaba suka yi ta tafiya. Can suna cikin tafiya sai Ɗan Waire ya ce, zagi Dabo. Shi ko ya amsa, Allah ya baka nasara. Na'am. Ɗan Waire ya nuni jiɓa ya ce, ka tso mini ga jiɓa a can. Dabo ya je ɓallo jiɓa ya miƙa wa Ɗan Waire. Ko da ya amshi jiɓan nan sai ya raba ta biyu, sa'an nan ya buɗe zabira ya ɗauko wani ƙullin magani ya kwance, ya ɗibi maganin ya zuba cikin jiɓan nan. Ko da ya barbaɗa garin maganin a kan jiɓan nan sai ya hayaƙi ya tashi ya turnuƙe ya yi sama. Daga nan ya yi kudu kuma sai ya gabas ya nufi wajen da sansanin sarkin Gumel yake. A yayin da wannan hayaƙi ya isa daidai karagar sarkin Gumel sai ya tsaya cik. Ko daga nan haka Ɗan Waire ya murmushi ya ce alhamdulillah. Nan da nan ya gyara rawaninsa, ya sa amawali, ya ɗauko kallabin mutuwa ya ɗaura bisa rawani, ya riƙe ba da kukan hantsi a hannun dama. Sannan ya matsa dokinsa ɗan Umbe ya garzaya kasam kasam. Bai tsaya ko ina ba sai tsakiyar sansanin sarkin Gumel. Yana isa gurin ya jefa garkuwarsa sama, yana jefawa kuma rana ta haskaka zabobin da kai wa garkuwar kwalliya da su. Nan take garkuwa ta ba da wani haske kamar walƙiya. Walau ta yo ƙasa, ya sa hannu ya cafe abarsa. Daga nan kuma ya zaro takobi ya sare lemar da aka kafa wa sarkin Gumel. Ko da sarki ya ga waɗannan abubuwan mamaki, ya yi zumbur ya tashi daga bisa karagar tasa ya ce, kai me zan gani haka? Wannan mutum ne ko kuma aljan? Ina Bahago ɗan Furiya? A nemo mini Bahago. Nan da nan makaɗi ya sa ganga ya kira Bahago ɗan Furiya. Can sai gashi ya iso bisa doki. Bahago ɗan Furiya wani ƙasaitaccen jarumi ne, kuma sarkin Gumel Abubakar yana taƙama da shi ƙwarai da gaske. Saboda haka ga isowarsa sarki ya ce da shi ya sauri ya sare kan ɗan Waire. Da dai ɗan Waire ya ji sarki ya ce a sare kansa, sai ya matsa dokinsa ya sheƙa a guje ya nufi wajen kanyar magani. Ɗan Furiya shi ma ya matsa nasa dokin domin ya bi ɗan Waire da gudu. Suna ta gudu har ɗan Furiya ya tarar da ɗan Waire. Ko da ɗan Waire ya waiga ya ga ɗan Furiya dab da shi, ya murza ɗamararsa. Kafin ƙyaftawar ido, ɗan Furiya ya ga wani ƙaton rami a gabansa. Tilas ya tsaya. Shi kuwa ɗan Waire ya zarce a guje. Haka suka yi ta yi har sai da suka isa daidai inda ma dawakin Mazadu suke dako. Da isarsu wannan wuri, ɗan Furiya ya ɗaga mashinsa sama ya girgiza shi. Sa'an nan ya jefi ɗan Waire da shi. Da ɗan Waire ya waiga ya ga mashi ya nufo shi, sai ya sunkuyar da kansa. Mashi kuwa ya wuce ya je ya sari wani itacen kirya har sai da ya karye. Da ɗan Furiya ya kuskure bai sami ɗan Waire ba, sai hankalinsa ya tashi. Domin kuwa an ce tun da yake bai taɓa jifar wani abu da mashi ya kuskure shi ba. Da ganin haka fa sai ya juya da gudu. Ɗan Waire shi kuma ya bi shi. Su ma dawakin Mazadu da sauran 'yan ƙungiyar ɗan Waire suka biyo bayan ɗan Waire. Aka yi ta gudu. Duk sa'ad da ɗan Waire ya girgiza mashinsa ba da kukan hantsi zai jefi ɗan Furiya, sai ya ga babu ruwan mashin. Da ya ga haka sai ya ƙwala wa ɗan Furiya kira. Ya ce, kai baka tsayawa? Ai na san namiji kake, ka tsaya mana. Amma ina, wannan duk bata sa ɗan Furiya ya tsaya ba. Ya yi ta gudu har ya je ya wuce ta gaban sarkin Gumel, duk bai tsaya ba. Sarkin Gumel na zaune sai ga ɗan Furiya ya zo ya gitta ta gabansa ya wuce a guje. Daga nan haka sai sarki ya ce subhanallahi, yaƙi ya ɓaci. Sai ya miƙe tsaye yana taɓa hannuwa, yana nan tsaye kafin ka ce kwabo, sai ga ɗan Waire a gabansa ya tasan masa yana girgiza ba da kukan hantsi. Sarkin Gumel ya dubi ɗan Waire ya ce, kai baka san giwa ba? Ɗan Waire ya zare wa sarkin Gumel ido ya ce, ita giwa bata san mashi ba. Sarkin Gumel ya yi wuf ya kamo doki ya haye ya zura a guje ya yi gabas. Rundunar yaƙi kuma duk ta fashe. Wuri ya yamutse, su ɗan Waire suka yi ta saran baradan Gumel. Abin kamar mafarki, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga mutane 180 sun kori rundunar yaƙin sarkin yanka mai ƙunshe da mutane fiye da 1000. Da mutanen Gumel suka tabbatar da ba su da galaba, sai suka riƙa sare agarar dawakansu. Makasudin yin haka kuwa wai don kada su ɗan Waire su samu ganimar yaƙi. Amma duk da haka sai da aka kame dawakai 72 masu lafiya. To da aka kori sarkin Gumel kuma aka ci nasarar yaƙi, ɗan Waire da sauran 'yan ƙungiyarsa suka juya suka nufi Kano. Da suka iso kanyar Magami, duk jama'ar garin suka fito suka buɗe ƙofofi suka tarbe su, suka tarbi su ɗan Waire da murna. Suka ce musu su shigo cikin garin su huta. Shi kuma ɗan Waire ya ce a'a, ba zai shigo ba. Maimakon haka ma sai ya wuce ya isa wani gari yammacin kanyar Magami da ake kira Kunyar Mai Ƙaho. Magajin garin ya tarbe su da murna, ya ba su wuri suka huta. An nuna cewa a gidan da aka saukar da su sai da mutane suka tura katangarsa duka domin turereriyar kallon ɗan Waire. Wato kamar yadda yara suke yi idan an kawo kura cikin gari. Haka mutane suka riƙa yin tururuwa suna zuwa kallon Gurshe ɗan Waire. Ana ta mamakinsa. Magajin Kunyar Mai Ƙaho kuwa saboda tsananin farin ciki ya kawo wani bijimin sa da rago da damman hatsi 100 ya ba ɗan Waire ya rarraba wa mutanensa. Aka kwana ana shagali a Kunyar Mai Ƙaho. Kashe gari kuma su ɗan Waire suka tashi suka nufi Kano. Suna isa suka tarar da fada ta cika maƙil da jama'a. Ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe don murna. Ɗan Waire ya je ya faɗi ya yi gaisuwa wurin sarki. Sarki ya ce, ɗan Waire ka dawo? Ɗan Waire ya ce, eh, Allah ya baka nasara. Allah ya dawo da mu lafiya. Sarki ya tambaye shi yadda aka yi. Ɗan Waire ya yi murmushi ya faɗa wa sarkin Kano cewa Gumel dai bai jure wuya ba. Ya kwashe labarin yadda aka yi yaƙin nan ya gaya wa sarkin Kano.
Ya sa kuma aka jera dawakan nan 72 a gaban sarki, ya nuna masa ɗan abin da aka zo masa da shi a matsayin ganima. Sarki ya ce, "A gaishe ka ɗan Waire, waɗannan dawakai kuma ka ɗauke su, na baka su kyauta. Duk kuma wanda ka san jarumi ne zai iya yin yaƙi, to ka ba shi doki ɗaya." Haka ko haka yi, mutanen ƙasar Waire da maƙwabtansu suka yi ta zuwa ɗan Waire na ba su kyautar dawakai. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ɗan Waire ya rabar da dawakan nan 72 duka. Wannan abu da ya faru na korar sarkin Gumel ya sa ɗan Waire ya ƙara samun ɗaukaka da martaba a idon Kanawa. Cikin jaruman Kano babu wanda ake labarinsa kuma ake shakkarsa kamar ɗan Waire. Duk wasu muhimman shawarwari da za a yanke a batun yaƙi, sai sarki ya tuntuɓi ɗan Waire. Shi kuma gogon naka ya yi ta nuna halin nasa na sadaukantaka, amma kuma baya nuna girman kai ko fifiko ga wani ko wasu. Sa'an nan kuma gashi da ladabi ga shugabanninsa, kuma duk abin da ya samu na ganimar yaƙi sai ya rarraba wa mutane. Hakan da yake yi ne ma ya sa jama'a suka yi ta zuwa daga wasu wuraren suna zaunawa a garin Waire. Ɗan Waire yana zaune a garin Waire har ya cika shekaru 4. Wata shekara cikin damina ganuwar garin da gidan da aka gina wa ɗan Waire suka zube. Saboda haka ya tashi ya je sashin gabacin garin Waire, ya sari wani sabon gari da aka sanya wa suna Sabon Kafi. Aka yi ta tura baƙin da ke zuwa Waire wancan sabon wuri. Sai wurin ya yi ta bunƙasa har ya kai matsayin babban gari kamar Waire. Haka dai ɗan Waire ya yi ta yin abubuwan burgewa a ƙasar Kano. Ɗan Waire da sauran danginsa na nan zaune a ƙasar Kano, ana ta gudanar da harkokin arzuka gwanin daɗi har zuwa shekaru 6. A cikin shekara ta shidda, wato shekarar 1886, wani yaƙi ya ɓarke a ƙasar Sokoto. Sarkin Kabin Argungu Sama'ila ne shi da talakawansa suka yi wa sarkin musulmi Umar ɗan Aliyu da ya mulki daga shekarar 1881 zuwa shekarar 1891 tawaye, suka ƙi bin umarninsa. Maimakon haka ma sai suka yi ta hura wutar gaba da ƙiyayya tsakaninsu da Sokoto. Wannan abu kuwa ya ɓata wa sarkin musulmi rai ƙwarai da gaske. Saboda haka ya shirya je ya kai wa Kabawa yaƙi, amma bai yi nasara ba. Haka ya ta yi har wani lokaci da abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, sai sarkin musulmi ya aika neman taimako a sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin daular Usmaniya irin Katsina da Kano da Daura da Zazzau da Bauchi da sauransu. Ko da saƙon sarkin musulmi ya isa garin Kano Muhammadu Bello, nan da nan ya sa aka tara manyan mayaƙan ƙasar da hakimai da sauran magaddan ƙasar, ya gaya musu saƙon sarkin musulmi. Haka ya shawara aka amince da a taimaki sarkin musulmi. Aka raba goron gayyata ga baradan da ke jin kansu. Ba a daɗe ba dakaru suka hallara a fadar sarki. Aka naɗa rundunar yaƙi, sarki ya danƙa shugabancinta a hannun babban ɗansa Galadiman Kano Muhammadu Tukur. Cikin wannan runduna kuwa akwai manyan jaruman Kano irin su Madawaki Mai Ƙululai da Sarkin Kunci Goje da kuma gogon naka ɗan Waire. Sarki ya sallame su aka tafi, aka kwana aka tashi suka isa Sokoto. Da isa su sarkin musulmi ya fito ya tarbe su, aka kai su masauki. Kashe gari kuma aka haɗu da mayaƙan Sokoto da na sauran ƙasashen daular Usmaniya aka nufi Argungu. Su kuma can Kabawa dama sun shirya, suka fita aka haɗu da ƙasaitacciyar rundunar sarkin musulmi. Aka shata daga wajen garin Argungu, aka yi ta gwabza yaƙi. Wuri ya cakuɗe, ƙura ta turnuƙe, babu abin da kake ji sai ƙarar takubba kakas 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 kayo. Nan da nan duk fage ya ruɗe da ihu da kuwan maza da haneniyar dawakai. Haka aka yi ta ɗauki ba daɗi tun safe har zuwa rana tsaka. Kabawa jaruman mutane ne ƙwarai da gaske. A zamanin da suke tashi, idan ana neman hatsabiban mutane aka je ƙasar Kabi, babu irin waɗanda ba za a samu ba. Ba su da tsoro, ba su shakkar yaƙi. Don yawan rundunar abokan gaba kuwa ba a firgita su balle masu razana. To a irin wannan ranar babu irin su dabarin da Kabawa ba su yi ba, ba ma ta mutum da dabba ake yi ba. Kai ko yatsanka ka ɗaga sama, idan Bakabe ya harba kibiya sai ya same shi. Duk da girman rundunar yaƙin sarkin musulmi da irin shahararrun mayaƙan da ta tara, wannan bai sa Kabawa suka girgiza ba. A maimakon haka ma, ko da suka ga rana ta take tsakiya sai suka zama kamar wasu ibilisai. Daga nan suka ƙara matsa ƙaimi, suka shiga cikin rundunar sarkin musulmi suka yi ta kashe mutane. Duk inda ka duba babu abin da za ka gani sai gawarwakin mutane a kwakwance a ko'ina. Kafin ƙiftawar ido sai rundunar sarkin musulmi ta fara ja da baya. Amma a ɓangaren ɗan Waire shi kuma sai ya gyara rawani, ya sa amawali, ya ɗaura kallabin mutuwa, ya zara takobi, ya matsa ɗan umbe, ya garzaya sai cikin rundunar Kabawa. Ya koyi ta yin aikin nasa wanda ya saba. Kafin a ce me, sai ga Kabawa sun fara zurawa a guje.
Can sai waɗansu suka lura ashe mutum ɗaya ne yake ta musu ɓarna. Ai fa sai suka yi kukan kura, suka yi wa Ɗan Waire ƙofar rago. Mai sara da takobi na yi, mai sukarsa da mashi na yi. Ana cikin haka sai wani ya harbi dokin Ɗan Waire, nan take doki ya durƙushe ƙasa. Kafin wani ɗan lokaci sai Kabawa suka rufe Ɗan Waire da sara da suka, duk suka sare masa ɗamaru. Nan da nan Ɗan Waire ya yi layar zana ya ɓace. Bai ɓulla ko ina ba sai gaban Galadiman Kano, wato uban tafiya. Ya ce, "Galadima, ka bani doki, yau ka ga irin abin da dawa ta yi da maza." Galadima ya ce, "To Ɗan Waire, mu kaɗai ne muka zo yaƙin nan." Ɗan Waire cikin fushi ya ce, "Na ce ka bani doki." Galadima ya ce, "Ɗan Waire, yau fa daga azumi sai sallah. Shin dokin wa zan ansa in baka? Ni ba ni da doki." Ɗan Waire ya harzuƙa, zuciyarsa ta dugunzuma har kumfa ke fita daga bakinsa. Ya kalli Galadiman Kano ya ce, "Ashe kai baka isa uban tafiya ba, tunda baka da dokin da zaka bani, kai banza kake dai." Ya dai yawa Galadiman Kano kaca-kaca, sa'an nan ya amshi doki daga wajen 'yan rundunarsa ya kuma fagen fama aka yi ta gwabza yaƙi. Can wajen la'asar yaƙi ya ƙare, aka yi kare jini biri jini. Amma duk da haka an yi wa Kabawa mummunan ɓarna, ko da yake hakan bai zama cikakken nasarar da ake so ba. Haka nan dai aka haƙura, aka koma sansani. Kashe gari Sarkin Musulmi Umaru ɗan Aliyu ya tara iyayen yaƙi, ya yi masu godiya, ya sallame su. Nan da nan Galadiman Kano da sauran jama'arsa suka shirya tsaf, suka yi bankwana da Sarkin Musulmi, suka hau dawakai suka nufi Kano. To ashe baƙar maganar da Ɗan Waire ya yi wa Galadiman Kano Tukur ta yi masa ciwo sosai. Saboda haka da suka shiga cikin dajin Rugu a kan hanyarsu ta komawa gida, sai Galadima da wasu baradan Kano suka yi shawarar kashe Ɗan Waire. Da jin wannan batu sai Sarkin Kunci Goje ya ce wa Galadima, "Kai, kada ka kuskura ku taɓa Ɗan Waire, muddin kuka takale shi kuwa, to duk yana iya karkashe mu, ya kuma je ya kashe Sarkin Kano, har ma ya hau bisa gadon sarautar Kano, babu kuwa mai iya hana shi." Wannan kalami na Sarkin Kunci ya sa Galadima ya tsorata. Dole ya ƙyale Ɗan Waire, aka wuce aka isa gida Kano. Da Ɗan Waire shi kuma ya lura da abin da Galadima ke da nufin yi masa, sai shi da sauran 'yan ƙungiyarsa, wato Madawaki Mazadu, suka ba sauran rundunar suka wuce, ba su tsaya ko ina ba sai Waire. Da isar Galadima Tukur gida, ya kwashe duk abin da ya faru a fagen daga ya gaya wa mahaifinsa Sarkin Kano Muhammadu Bello. Kuma ya ce Ɗan Waire ya walakanta shi, ya zazzage shi, kai har ma Sarkin Kano ya zaga. Da sarki ya ji haka, ya ce wa Galadima ya yi haƙuri. Shi ko Galadima ya ce a zuciyarsa, ai Ɗan Waire baƙo ne, zuwa yayi, yadda ya zo kuma haka zai koma. Tsakanin Ɗan Waire da Galadima Tukur kuma babu shiri, yau da daɗi gobe babu har tsawon wani lokaci. Wannan saɓani da ya faru tsakanin Galadima da Ɗan Waire ya sa maƙiyan Ɗan Waire suka yi masa ca, suka yi ta zuga sarki da Galadima cewa lallai sai a yi wani abu a kan Ɗan Waire. Mahasada suka yi wa Ɗan Waire rina, suka yi ta kai saransa wurin Sarkin Kano. Kullum sai a je a ce ya yi kaza ko ya yi kaza, da wanda ya yi da wanda bai yi ba, duk sai a kwashe a faɗa wa Sarki Galadima. Ana cikin wannan hali ne ran nan wani mutum da ake kira da Makuba ya yi laifi. Ɗan Waire ya sa bayansa suka je suka kamo shi, aka tuhume shi akan laifin da ya yi. Ganin wannan tuhuma da aka yi wa Makuba, sai wasu mahasadan Ɗan Waire suka ruga birnin Kano, suka je fada suka tarar da sarki, suka faɗi suka yi gaisuwa suka ce wa sarki, "Allah ya baka yawan rai, ga Ɗan Waire can ya sanya an kama wani mutum ya yi masa dukan tsiya har sai da ya kashi." Da jin wannan zance sai ran sarki ya ɓaci, ya aika aka kira Galadima da sauran manyan fadawa. Ya gaya masu abin da aka ce Ɗan Waire ya yi. Dama kuma gashi Galadima Tukur abin da yake so kenan, a samu Ɗan Waire da wani mummunan laifi. Nan da nan aka shiga shawarar yadda za a yi wa Ɗan Waire. Aka aje cewa za a tuhumci Ɗan Waire da ya keta alfarman mutum. Sarki ya aika aka kirawo sarkin dogarai, ya umarce shi da ya tafi ya kira Ɗan Waire. Nan da nan sarkin dogarai ya hawo sheƙa sai Waire. Ya je ya gaya wa Ɗan Waire saƙon sarki. Da isar Ɗan Waire fadar sarki ya faɗi ya gaisuwa, sai sauran fadawa gaba ɗaya suka ce, "Kai maƙiyin sarki, sai yau Allah ya kawo ka." Kafin ya bada amsa, sarki ya bada umarni a kama shi. Nan da nan 'yan baka da kulkin sarki da wasu jaruman Kano suka yi wa Ɗan Waire ca suka kama shi. Sarki ya ce a je a rufe shi a waƙafi. Aka tafi aka kai shi gidan jarum. Da isarsu sai yaro ya fito ya zo ya tsaya a gaban Ɗan Waire, ya ɗaga hannu ya ta marinsa. Sai da yawa Ɗan Waire mari 12, ya ce wai duk na maraba ne. Ɗan Waire dai bai ce masa komai ba, amma lokacin da Ɗan Waire zai bar gidan sai da ya gaya wa su Mazadu da Abubakar cewa da zarar suka ga ya yi kwana 2 bai dawo ba, so su kwashe sauran iyali duka su koma Katsina. A wani abu ya sa Ɗan Waire ya ce su Mazadu Su koma Katsina ba, wataƙila sai don tsammanin cewa akwai wani babban makirci da aka kulla masa a Kano. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a shiri na gaban Allah yadda za mu shiga bai karatu wani littafi na ɗan Waire Muhammadu Sani Gurshe, Wanki Shabara, littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Sarkin labaran Sarkin Ruman Katsina Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawai Zakka mai angon Sabon Layi a garin Kwantagora suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. Yusuf Mustapha Batsari da na karanta nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.